Jama'a, wai mutane, wai na hankalin jama'a yake ne yanzu ma? Saboda yawa ana cikin wannan halin fa, wai an koma kowa wace ce wace ce mai zogale, wace ce wace ce mai zogale. Kowa fa da kaji abin nan kawai mutum akan mashin ya ɗauko shi kawai mai zogale. Can kuma wani a cikin keke na zama mai zogale, a cikin mota ma mai zogale, mata kamar ka shiga cikin gida sai ka mai zogale. Duk mu ne muke da wannan matsalar. Ka taɓa ganin ƙofar gidanka an zo an ajiye drum drum na fenti, an ce to saman nan ta lalace, dole a gyara ta, a hau sama a yi ɗonono a je za a gyara ta? Baka taɓa gani ba. Amma mutanen ciki ne suka canja ɗabi'unsu, su roro wani hali ko wasu ɗabi'u na wasu mutane daban, su kutso da su cikinsu, su lalata tarbiyyarsu, su gurɓata rayuwarsu ga baki ɗaya, sai su canja halinsu. Shikenan sai abin sai ya haɗu gaba ɗaya, sai ya
Mutane na son gyara, mutane na son arziki, mutane na son farin ciki, mutane na son jin daɗi, mutane na son zaman lafiya, mutane na son walwala da annashuwa. Sai dai mutane sun ƙi su bi Ubangijin farin ciki da jin daɗi da lafiya da zaman lafiya, wanda ya halicce su, ya shimfiɗa musu tsarin da za su tafi a kai, ya kuma sharɗanta musu cewa sai sun bi waɗannan tsarurruka sannan za su zauna lafiya a wannan duniyar. Sannan da waɗannan tsare-tsare ne za su yi tsani su tafi aljanna, aljannar da duk wanda ya shige ta ba zai mutu ba, ba zai tsufa ba, ba zai ji yunwa ba, ba zai ji ƙishirwa ba, zai ta dawoma a cikinta har abadan abada, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wataala ya lamuni 'yan aljanna cewa za ku dawama a cikinta, za ku rayu a cikinta, ba za ku mutu ba, za ku yi ta zama a matsayin samari, ba za ku tsufa ba. Kamar yadda 'yan wuta su ma in su shiga wuta za a zo da mutuwa a sa ta tsakanin aljanna da wuta, a kira 'yan aljanna a ce me wannan, su ce mutuwa ce, mun ɗanɗana ta a duniya mun santa. 'Yan wuta ma a nuna musu, su ma su ce sun santa. Sai a yanka wannan mutuwar, dama an zo da ita ne da surar rago, sannan a ce ya ahlal janna khuludun fala maut wa ya ahlan nar khuludun fala maut. Ya 'yan aljanna, ku dawoma aljanna ba mutuwa, ya ku 'yan wuta, ku dawoma a wuta ba mutuwa. Sai 'yan aljanna su farin cikin da da a ce ba a yanka mutuwa ba wataƙila da daɗi ya kashe su. 'Yan wuta sai su baƙin cikin da inda a ce ba a yanka mutuwa ba to da baƙin ciki ya kashe su. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwa, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da wani yanki na muhadarar da aka gabatar a ziyarar da wasu daga cikin malamai suka kai wa Malam Nuruddin, inda ya gabatar da Malam Abu Khadija ya yi magana game da mutuwa mai rusa jin daɗi. To yanzu kuma zai gabatar mana da Sheikh Jamil, inda malam zai tsokaci game da taɓarɓarewar al'amura da wahalhalun rayuwa da ake fama da su a yanzu, ina mafita? Duk da yake mutane suna zaton mafitar a cikin canja shugabanni ne ko wani abu makamancin haka, sai dai abin da mutane suka rena na halayensu da ɗabi'unsu shine silar wahala, kuma wannan abin dai canja shi shine silar tsira da kuɓuta.
Ta gaba zan fassara mana wata aya ce ƙwara ɗaya mai ayoyi guda uku. Zan fassara aya sai in faɗi kissa ɗaya. Na san Allah ya so ya dabarin wace wato ainihin 'yan mintukan ba. To in Allah ya so ya yarda ba zan wuce 'yan mintukan ba. Dalili kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ƙwara ɗaya ce la tasubbu dahar fa inna Allaha huwa dahar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi zamani, domin lalle Allah maɗaukakin sarki shine zamani. Yanzu zamani da ke jujjuyawa shine yake da matsala, ko mutanen cikin zamanin ne ke da matsala? Mutanen cikin da ke da matsala. Duk mu ne muke da wannan matsalar. Ka taɓa ganin ƙofar gidanka an zo an ajiye drum drum na fenti, an ce to saman nan ta lalace, dole a gyara ta, a hau sama a yi ɗonono a je za a gyara ta? Baka taɓa gani ba. Amma mutanen ciki ne suka canja ɗabi'unsu, su roro wani hali ko wasu ɗabi'u na wasu mutane daban, su kutso da su cikinsu, su lalata tarbiyyarsu, su gurɓata rayuwarsu ga baki ɗaya, sai su canja halinsu. Shikenan sai abin sai ya haɗu gaba ɗaya, sai ya rikice, sai su koma suna ɗanɗanar masifa, suna ɗanɗanar bala'i. Kowa dai ya riga ya san a yanzu halin da ake ciki, muna ji a jikin mu la raiba fihi. Ana ji a jiki ko ba a ji? Ana ji a jiki, la raiba fihi. Amma me ya jawo? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kun ji inda matsalar take. Saboda abin da mutane suka aikata. Kai dai ba so da kyau faɗaɗa ba.
Eh, 'yan mintukan ne 'yan kaɗan mala a gaban ka, 'yan mintukan 'yan kaɗan ne. To don haka tun da dai da abin da hannayen mutane suka aikata, kun ga kamar Allah maɗaukacin sarki ga duk kaiwa da komowar mu yana gani. Ya ce bima kasabat aidin nas, hannu ne ke dangwalawa. Saboda ma tsabagen arena a nema a rena mu mutum hankali, wai in ba mutum ya rena ma hankali ba, wai ni ka zo wai ka ce wai da kiɗa ka yi kiɗa a yi tsalle, wai da shi ne zan je in zaɓi mutum. Kai jama'a, wai mutane, wai ina hankalin jama'a yake ne yanzu ma? Saboda yawa ana cikin wannan halin fa, wai an koma kowa wace ce wace ce mai zogale, wace ce wace ce mai zogale. Kowa fa da kaji abin da kawai mutum akan mashin ya ɗauko shi kawai mai zogale, can kuma wani a cikin keke na zama mai zogale, a cikin mota ma mai zogale, mata kamar ka shiga cikin gida sai ka zama mai zogale. To sai ku koma cin zogale. An ci wahala ne. To yanzu ba an ci wahala ba, an koma cin zogale. Ko aljanna an ce za a ci zogale ne? Ba Qur'ani cewa ai wala hani ɗorin ba mimma yashahun. Ina aka ce za mu ci zogala? Inda zogale ya fi na, ai ka san a Najeriya ne, tunda kai ba ka da kuɗin siyan nama, sai likita ya ce maka ma zogalen ma ka riƙa cin shi ya fi nama. Wa a Najeriya ne fa wai zogale ya fi. To ni na ce kai a baka zogale, kai kace ni a ban nama in dinga narkan nama a ga wanda zai fi ƙyalli. Na saki wannan bidiyon ya yawo sosai, shine kawai ta wani mawaƙi ya tsalle, shine ya suka kama wani zogale zogala. To ku je ku ci zogala. Allah Ubangiji ya gafarta mana ya yafe mana. To da shi ne za a sa a yi kiɗa a yi tsalle, shi kenan kai kuma sai ka zo ka ɗauka ka ce minin ɗin abin da za ka yi haka za ka dangwala mu wani ka zaɓe shi, gwamna ne shi, shugaban ƙasa ne shi, sanata ne, wane ne shi, abin da za ka danna ka cewa kake yi fa, ya Allah wane ni na yadda da shi ne, amana ne zai kiyaye, na yi shaida ko a gaban ka ya Allah ranar tashin alƙiyama na san za ka tambaye ni, zan maimaita abin nan da na dangwala. Wallahi tallahi shi kake dangwalawa duk sanda za ka yi wannan dangwala. Shi yasa duk duniya ba mai irin wannan yatsan naka guda ɗaya, wannan tamfurin ɗin duk duniya kai kaɗai kake da shi, don za ka shaida shi ranar tashin alƙiyama. Kada a zo a yi biri-biri ka ce na wane ne. Wai mana ka san wani da ya ji saƙa sai ya ce na ɗan ladi ne, to naka ne. Ba iri ɗaya ba ne ai. Ko tsallakawa za ka yi waje, ko tsallakawa za ka yi waje da shi za a kamo ka. An ga naka ne, gashi nan naka ne. Ba wani zahar al-fasad fil barri bima zahaba zahar al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ce da abin da hannayensu ya jangwalo masu, liyuziqahum, Allah ce domin su dan ɗanɗana ba'dal ladzi amilu. Allah ce shashin abin da suka aikata da kansu, su ne suka je suka rarikito wani abu, suka rikita zamanin da suke, abubuwan su ya rikita ya lalace. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ma mutane su ta tsine ma wannan zamanin, su ne suka lalace, ba zamani ba ne. Zamani ka iya cewa mintuka ko lokuta ko sakwanni ko wasu abu makamancin haka. Su ne suka lalace? Suna nan yanda suke, suna nan yanda lokacin nan ke tafiya, yadda rana take tafiya, yanda sakwanni ke tafiya, haka suke tafiya. Shi yasa aya da nace zan fassara mana, Allah madaukakin sarki ce wal asr. Allah ya ce yana rantsuwa da lokaci. Wasu malamai kuma suka ce Allah ya ce wal asr, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr, lalle dan adam yana cikin asara. Kullum saƙon ɗaya, minti ɗaya, to kullum a asara yake tafiya. Wallahi saƙon ɗaya, minti ɗaya, shi sa kai ƙoƙari kaga ka ci moriyar rayuwar lokacin nan naka. Kana zaune, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ɗaya daga cikin magabata ya je zai yi aski, yana zaunawa kawai sai ya juya sai ya kama subhanallah walhamdulillah. Ya ce ya aka yi ne? Ce a bari wannan lokacin ya wuce haka na banza, ni ba zan tsina mai wani abu ba, yanzu duk wannan lokacin na zauna ana aski in bari ya wuce haka na. Amma kai yanzu tsakaninka da Allah nawa ne ma wani ma sai ya je ya zauna, ya je ya kura ma kallo, ya kura ma TV ido, zuwa can za a yi zungura ka, ai sai 2-0, ai kai ne aka ma 2-0, ai ba ko sisi a ajiyonka, shi can ya je ya samu kuɗin shi, an yi komai ya tsallake, ya je ya ci gaba da sagalin shi. Kai an baka nan kana tsalle, kana ihu, kana 2-0. Suna damba da shi da matar shi, wai saboda tsabagen masifa ma wai masu kallon ta cewa suke wai in kai kaɗai ne a ɗaki ka ɓoye, wai ba ta da daɗi, wai sai dai kai tsalle, wai ka je cikin mutane ana ihu, to wai shine take da daɗin kallo. Ka ɓata lokacinka a banza a wofi. Wallahi tallahi ko mutum ya ji shi ya faɗa kabari, to lokacin ne zai gane cewa ya makara.
Lokacinka yana ɓaci, yana tafiya saƙon ɗaya, minti ɗaya. Shi yasa wasu malamai suka ce kullum rana ta Allah kana numfashi 63,000 kullum rana ta Allah. Yanzu wannan duk numfashi ɗaya in ya fita zai ce to wani na riga na tafi, na yi aikin da Allah ya sa ni, kai na yi aikin da Allah maɗaukakin sarki ya sa ni, daga yau ba zan ƙara dawowa jikinka ba sai ranar tashin alƙiyama zan zo in yi shaida na fito dan na haka za su je numfasin ne ya sujjada gaban Allah ya ce ya yi aikin da Allah maɗaukakin sarki ya sa shi. Me ka baro bayina suna ciki? Wani a baro shi yana karatun Alƙur'ani, wani yana subhanallahi, wani yana walhamdulillahi, wani yana la ilaha illallah, wani yana nemo matar shi abinci, wani yana aikin lada. Wallahi wani ana saman shi za a tadda shi shan giya yake, wani caca yake, wani zina yake, wani gulma yake, wani munafunci yake, wani cin amana yake yi. Wani daidai wannan lokacin haka wannan numfashin zai tafi, ya je kuma ya yi report, ya ba da cewa ga sakamakon da ya baro ka kana yi. Mala'iku masu kewaye da kai waɗanda suke kadinka suke tsayawa duk abin da kake yi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, haza kitabuna yandiqu alaikum bil haqq, inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya a suratul Ra'ad ya ce mala'ikun da suke gadin ka guda 11, mu'aqibat ɗin nan waɗanda suna kaiwa da komowa, an baza wasu a gaba, an baza wasu a baya, duka suna mai, duka suna gadin ka. Duk inda za ka haka suke tafiya, don yadda muke rayuwa haka aljanu ke rayuwa, yadda muke rayuwar nan haka aljanu ke rayuwa. Da ba su tafiya suna kore ka ana ma jiniya, suna tafiya ana maka jiniya, kai kuma kana tafiya bangan bangan. Wallahi da ba su kore maka waɗannan aljanun, kana tafiya sai ka ji ka ci karo da aljani. Ka san kuma in ka ci karo da shi ne wahala dalla ma mari zai yi, dalla ma mutum mari zai yi kawai. To amma waɗannan aikin su kenan. Allah ya ce yahfazunahu min amrillah, suna kare ka ne saboda umarnin da Allah maɗaukakin sarki yayi ne ya ba su. To don haka dole sai mun yi iya bakin ƙoƙari mun san wannan. A waccan aya Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina, Allah ya ce lalle a gare ku akwai masu kiyayewa, kiraman, wasu irin mala'iku ne masu karamci, masu daraja, katibina, masu rubuta wato ainihin abin da kuke yi, duk kaiwa da komowanku, kai tsalle a duk inda za ka yi, ka taka duk inda za ka taka, ki taka duk inda za ki taka, to kina kaiwa, kana kaiwa, kana komowa, suna nan aikinsu kenan, suna rubutawa. Karewa ma ka san ɗan adam, wa kanal insanu aksara shay'in jadala, mai jayayya ne. In ya karanta littafin ya ga kaza, ya ga kaza, ya kaza, yana to ya Allah ba ni ne wannan ba, ya Allah ba wannan ba, kawai sai Allah ya ce to wannan karatun duk da muke yi ko shekara nawa ne za a buɗa a gani. To yanzu idan a duniya akwai wani ɗan abu da za a jogana a ɗauki duk maganar da za ka yi, to a lahira ne babu. Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi. Allah ya ce mun sanya mu kowane ɗan adam bidiyo coverage a nan gurin, duk inda ka kai da komowa yana ne yana bidiyon ka. Da ka ce ba kai ba ka aikata wannan ba, kawai Allah ya ce wa nukhruju lahu yawmal qiyamati, kawai sai a burgo da bidiyo coverage din, sai a danna a ce to ga ka can, ga ta can, ko ba kai ba ne, ga yi can, ga yi can, ga ka can, ko ba kai ba ne. To yanzu ina sauran musu kuma? Wallahi mu dage mu ba Allah duk da bai wadda wato ainihin Allah zai kewaye mu, ba ta inda za mu bi mu ne, ba ta inda za mu bi mu kucce. Wallahi kawai illa in banda rahama ta Ubangiji, ita ce ƙofar tuba a buɗe take. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ina mamakin mutum wai ya zo ya hallaka alhalin ga hanyar tuba. Aka ce ya ce baka ji Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba ba? Allah ya ce ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba. Ƙofa a buɗe take, ƙofa a buɗe take. Kana tsalle ba ruwanka da me, ba ruwanka da addinin Allah. Kai kun yi baran baran in ba sallah ba, wal Allah ma sallah ma baka san farilla ba, baka san sunoni ba, baki san kaza ba, baki san kaza ba. To wala Allah wani aikin shi kenan da ya tasa wannan karatun da malam ya zo ya sa. Wallahi ku ce alhamdulillah, ba karamar rahama ba ce. A rana ɗaya, a sati ɗaya, a ce an samu wata rana tsakanin magarib to isha, ka ce ya Allah, to wannan lokacin ne na baka, ina nan wurin na baka, zan zauna in ji abin da ake karantar da. Wallahi tallahi ba ƙaramin rahama ba ce. Yanzu halin da kuke ganin mun shiga, kuna ganin ma mun shirya koma ga Allah ne? Tsakaninku da Allah, ka je ka zauna, ka je ka kalli filin ƙwallo, Ka zo ka kalli filin wa'azi, ka je ka kalli masu sai da magani, ka je ka kalli mai wasa da maciji, ka dawo gida kai nazari, ka ce wai an shirya za a koma gurin Allah kuwa? Shi yasa ran na alƙali Abubakar Salihu Zare yake cewa ina ganin za mu koma muna wa'azi da maciji a cikin akwati. Eh, a sa mai abincin shi a ciki, amma malam ya gara kalla a sa mai abinci kawai. In muka zo zan yi wa'azi, zan ce to zan nuna maciji kuma mai kai biyu, kaga yadda mutane za su taru. Amma wajen da ake karanta littafin Allah sai ka je ka tada shi farau, inda ake ƙwallo ana iyo ana tsalle, ko inda ake wasa da maciji, ko inda ake kaza, sai ka je ka tada mutane makil sun cika. Sai ka je ka tada. Tsakaninku da Allah mu gaya mu kanmu gaskiya. Ni dai ban taɓa zuwa na taka wannan wurin ba in ba yau ba. Ban taɓa zuwa na taka wannan wurin ba na zo na sai yau. Kuma cikin garin nan nake nan, kuma aka haife ni a wannan jiha ta Kaduna. To amma mu gaya ma kanmu gaskiya domin mu gyara. Shi Allah duk yanda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. In ka tsaya ka bi shi, duk wannan halin da ake ciki, wallahi Allah zai sauƙaƙe maka lamarin. Amma in ko ka ce ai tsanani ya tsanani kullum, ai gwamna ma wa na shugaba wa ne, ai wane ma an yi kaza, an yi kaza, to wallahi sai dai haka za ka ƙare akan teburin nan. Duk ka zauna a gama zage-zage, haka za ka ƙare. Da zuwa kai masallaci tsakanin magariba da isha'i kai istighfari, to da kaga Allah madaukakin sarki zai nemo maka mafita. Ba Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ba? Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana wal asr innal insana lafi kusur. Lalle dan adam yana cikin asara. Ɗaya daga cikin magabata, isar da zan bamu, lokaci yana ta tafiya, shine yayi mafarki. Yana kwance sai yayi mafarki. Wani irin mafarki ya mafarkin wani katafaren zaki ya biyo shi. Katafaren zaki ya biyo shi da gudu. A'a, kawai a cikin mafarkin nan zaki gudu yake yi, gudu yake yi, yana tashi me zai yi? Kawai sai ya ga wata bishiya sai ya su.